Ku kula, ba tafwidul ma'ana ba. Dan da yawa ana suka sai a ce, "A to ai kowa kuna da aqidar tafwidi." Ina yake? Sai a kawo maka wannan wurin. Maganan Barbahari ya ce ayi tafwidi. Kuma kuna tafwidi, ina? Sai a kawo maka maganar Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin littafin shi da yayya sunan shi Lumatul Itiqadul Hadi ila Sabilir Rashad. Ai shi ma ya ce akwai tafwidi. Don haka aqidar Ahlus Sunna akwai tafwidi. In suka ce tafwidi suka yi shiru, suna magana ne da ƴan uwansu Ahlus Sunna. Don haka sun san tafwidin da yake halal gare mu da tafwidin da yake ba halal ba. Wannan shine tafwidin da ake nufi na halal. Ma'anan tafwidi shine mun tattara mun miƙa ma Allah. To idan ya ce maka ga wasu siffofi nashi, wa kallama Allahu Musa taklima, Allah ya yi magana da Musa. Don haka Allah yana magana. In ka ce Allah bai magana, ka zama da shi kurma kenan ko bebe ko wani abu, wal iyazu billah. Waye ya san yana magana? Shine ya faɗa da bakin shi, shine ya faɗa a cikin littafin shi, afwan, shine ya faɗa a cikin littafin shi. Amma mu ba ma ijtihadi mu gano. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin sunnoni, to ta nan kadai ake iya gane siffan Allah. Amma kai ƙoƙari kai gano, kai idraki, fala, ba yiwuwa. To tunda yayi magana da Musa, sai kai ka ce la, bai yi magana ba. Me yasa? In ka ce Allah ya magana, ya zamo mutum kenan. Aka ce ya zai ya zama mutum? Mutum ne kadai ke magana? Ai akun kuturu ma yana magana ko? Akun kuturu ma yana magana. Dan haka ba a ce ya zama mutum ba, yayi magana. Sai suka dawo suka ce a'a, yayi magana amma ba harafi ba sauti. Aka ce ana nan dai ba a yi magana ba. Duk maganar da za a ce ba harafi ba sauti, ba a yi ta ba. Dole ne kowace magana akwai harafi da sauti da yake wakiltarta. Littafin Allah, Alkurani, maganar Allah ne. Tunda maganar Allah ne, harafi daga alif zuwa ya yake rubuce shi. Don haka da sauti kenan. Kuma kana karantawa ka gane menene ya faɗa. Don haka wannan magana cewa ba harafi ba sauti shi ma ba daidai ba ne. To waɗannan duka a babin al'asma wa sifat an shiga an komo, amma Ahlus Sunna ba su yi girgidi ba, suna nan akan magana ta asali yadda annabinsu ya bar su da sahabbai. Ba su yadda da bakin abubuwan nan ba su shigo. A bar sifofin Allah yadda suke, kar a canza su, kar a ce a yi tafwidin ma'anansu, sai dai tafwidin kaifiya. Afwan, ɗazu kamar mun yi kuskure ko? Tafwidul ma'ana shine laifi, tafwidul kaifiya shine daidai. Mu ce ba mu san yaya ba, shine abin da malam yake nufi a nan wurin. Malam ya ce wa rida lima fi hazal kitabi, da yadda da abin da yake cikin wannan littafin, duk yana mana wasiya akan haka. Wala taktum hazal kitaba ahadan min ahli alqiblati. Kuma dan uwa, kai fito kai wa'azi, kai karantar, kar ka ɓoye wannan littafin ga kowa. Malam ya ce kar ka ɓoye wannan littafin ga kowa, a fito da shi. Masha Allah, ya yi ƙarnoni a ɓoyen, ba a san shi ba, sai daga baya Allah ya fito da shi, ba daɗewa ba, shekaru kwanan nan. Dukkanin mu nan da ranmu a ciki a duniyan nan lokacin da aka fito da shi, bayan ya rubuta shekara 1100 baya. Haka Allah yake abin shi, ko da wai ƙarya ta danna abu, ba nasara ba ne, lokaci ne Allah ya bata, al'amari zai so ya bayyana. Sai ga littafin shi ya fito kuma. Kun san wahalan da ya sha, shi kanshi a ɓoye ya mutu, a ɓoye ya mutu saboda an sa mai ido. Bai ci dukiyan kowa ba, bai zagi kowa ba, bai ƙwace haƙƙin kowa ba, amma suna ganin cewa ya fito da aƙidan musulmin farko zai danna aƙidansu na mutanen ƙarshe. Wannan shine laifin shi. Da wannan aka haɗa shi da masu mulki. A duk sanda maɓannata 'yan bid'a suka rasa yadda za su yi da ku, za su haɗa ku da masu mulki, kamar yadda yanzu suka fara. Amma Allah da ikon shi sai ya sanya nasu a kife. Daga yanzu an fara bincike, sai a ga ƙarya suka yi. Bi ma'ana har yanzu ba su yi nasarar samun ƙaryar da za su iya haɗa ku da masu mulki ba.
Daga sun kawo ƙarya, sai a zo sai a duba, sai a ga abin su ya faɗi. Haka suke ta yi. Jami'an tsaro da dama sun sha magana akan cewa zana so ana cewa mu kaza ne, mu kaza ne, mu kaza ne. Amma in suka zauna da mu suka ji al'amuran, ko suka zo suka ji ashirɗa cikin kasuka da kuke ɗauka, sai su ƙaryata waɗancan masu kawo labari. Wa kafa Allahul mu'minina alqital. To in Allah ya so fa, in ya so sai ya sa su haɗa ɗin a ji haushin. Wannan ra'ayi ne ko kuma al'amari ne da ke mashi'a, abu ne a hannun Allah in ya so. In ya so hakan ya faru zai faru, amma har yanzu dai bai so ba. Masha Allah. Amma sun yi ma Ahmad bin Hanbal, sun haɗa shi da masu mulki, masu mulki sun wahalar da shi, a bai yi komai ba. Sun yi ma Ibn Taymiyyah haka, sun haɗa shi da masu mulki, masu mulki sun wahalar da shi, bai yi komai ba. Sun yi ma Malam Barbahari mai littafin nan yanzu, sun haɗa shi da masu mulki, masu mulki suka wahalar da shi, bai yi komai ba. Haka nan suka haɗa Muhammad bin Abdul Wahhab shi ma da masu mulki, masu mulki suka wahalar da shi, bai yi komai ba. Ya gudu ya samu wani mai mulkin kuma na daban ya taimake shi. Haka nan tarihi yake. Kai Ahlus sunna, abin da ake so da kai ikhlasin niyya kawai, kai domin Allah, kada wani abin duniya ya shigo hanyanka. Kai domin Allah. Ko ma me ya faru da kai alheri ne, ko me ya faru da kai alheri ne. To haka nan suka haɗa wannan malami da masu mulki, haka yake a ɓoye, ya je ɓoye har ya mutu a ɓoye. Masu mai janaza ma ba a samu ba, sai mutum ɗaya haka. Yau da masu mulkin da suke neman shi, da shi da ake neman, da wanda ya je mai janaza, ina suke? Duk sun koma gidan gaskiya wurin Allah da bai ɗaukan wargi. In ka zo da me ka zo daidai kake. Ka zo da alheri, barka da zuwa. Da sharri ka zo, za ka samu daidai mukafa'an da ya dace da kai. Don haka duniya gidan aiki ne. Wanda ya yaudaru da duniya, ya fasa aiki na yi ma sunna hidima, shi ya yi asara shi kaɗai. Sunna ba ta yi asara ba, Ahlus sunna ba su yi asara ba, amma shi kaɗai ya yi asara. Allah ma bai yi asara ba. Don haka mu roƙi Allah ya sa mu ne waɗanda zai yi aikin taimakon sunna da su. Kar ka mance fa, alƙalami ya bushe. An riga an yi rubutu, takardu sun bushe, tawada ba wani rubutu sabo. Kana cikin uwarka wata 4, an rubuta komai da zai faru da kai na alheri da na sharri, har da mutuwanka. To me za ka iya canzawa? Ba abin da za ka iya canzawa. Don haka kawai ka bi abin da ya dace ka huta. Ranar mutuwarka ba ka iya canza ta, in duk duniya za su taru su canza, ba su iyawa. Likitocin duniya duk su taru, ba su iya canza ma wannan ranar. Ranar mutuwarka ce ta zo, ita ce taka da aka ware maka ta musamman, sai ka tafi. To kai da kake da wannan aƙidar, wa zai baka tsoro? Ai ba abin da zai baka tsoro. Shi yasa kai ma Allah hidima kawai. In lokacin ka yayi ba za ka tafi. Wasu barayi ne sanadiyan tafiyarsu, wasu hadarin mota ne sanadiyan tafiyarsu, wasu ciwo ne sanadiyan tafiyarsu, wasu ma ba a sani ba, haka kawai suke tafiya in lokaci yayi. Sanadi da yawa. Fala kashifa lahu illa hu. Ayoyi da suke karfafan zuciya kan haka suna da yawa. Don haka kai Ahlus sunna ka san babin wannan aƙidar ka a wannan babin shine al'amarin na hannun Allah ba a hannunka ba. Ka ci gaba da yin abin da ya dace kawai. In lokacin ka yayi sai ka tafi. Balle wanda ka fi tsoron shi kuma Allah ya fi karramawa. Dan wanda ka fi tsoron shine a kama ka a kashe. To wanda aka kama aka kashe, Allah ya ce kada ka yi zato, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya. Kada ku yi zaton wanda aka kashe shi fi sabilillahi matacce ne, bai mutu ba.
Yana nan wurin Allah yana rayuwa. Kaga kai wanda ka bi tsoron shi, Allah ya fi karramawa ma. Don haka sanadin mutuwa ba hannunka yake ba. Mutuwar da sanadinta ba hannunka yake ba. Wannan yana hannun Allah ne. Kai kai abin da ya dace kawai ka tafi. In lokacin ka yayi. To ko so kuke yi iyayen iyayen kakanninmu su za su tsaya tare da mu suna ta kula da mu har yau? Ina suke yau? Ɗin nan masallacin ba wanda zai ce mun uban uban kakan shi, wato kakan kakan shi yana nan da rai. Ba wanda zai ce mun haka. Ce kakan kakan shi yana nan har yanzu da rai. Ina yake? To kai ma ka ɗauko hanya ai. In yau kana uban wani, za ka zamo kaka, sai kuma ka zamo kakan kaka, dole ka tafi. Don haka mahangan duniya wurin Ahlus sunna mahanga ce mai kyau, wanda baya kamata muna yaudaran kanmu. Dan duniyan nan ita take yaudaran mutane. Wai ba za su kama sunna ba bayan sun ganta a bayyane ta ita ce daidai, sai a yi ta dabaru, a yi ta dabaru, musamman masu wa'azi, saboda ana ba su, wata ƙungiya tana ba su daloli, shikenan so sun samu wurin zama. Duk wanda zai yi inkarin wannan da'awar, wa Allah ya haɗa su da shi in ba da shi ba? Dalili ya taɓa musu gidansu saboda abin duniya. In aka daina ba su, su da kansu za ka ji suna sukanta. To in mai wa'azi ya samu kanshi a wannan yanayi, to mu ma sauran wa'azi mu zamo yaya? Don haka mu nemi Allah ya tsare mu daga irin wannan, ya ba mu sabati kan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Malam da yake ce mana kar ka ɓoye wannan littafin ga kowa, kar ka ɓoye shi, bi ma'ana fito da shi, kai ta wa'azi kana gaya wa mutane shi. Min ahlil qibla, dukkan musulmi ka gaya mai wannan littafin. Me yasa? Fa asa a yaruddu Allahu bihi hairanan an hairatihi. Muna sa ran Allah madaukakin sarki zai dawo da wanda ya shiga ɗemuwa daga ɗemuwan shi. In ya san wannan littafin, ya shiga ɗemuwa, zai dawo kan hanyar sunna na daidai. Fatan da ake kenan. Aw sahiba bid'atin an bid'atihi, ko kuma ɗan bid'a ya bar bid'an ya dawo daidai. Abin da ake sa rai kenan. Duk wanda ya ci gaba da karantar da littafin nan yana gaya wa mutane, fatan da muke so kenan, wanda ya shiga ruɗun duniya da ɗemuwa, ya rabu da ɗemuwan nan ya dawo daidai, ya bar son zuciya. Wanda ya shiga bid'a, ya haƙura da bid'an nan ya dawo sunna. Aw dalan an dalalatihi, ko wanda ya shiga ɓata, ya zama ɓatacce, ya bar ɓatan nan ya dawo shiriya. Fayanju bihi, da wannan littafi sai Allah ya taimake shi ya tsira. Fatan da ake kenan. Fattaqillah, ya ƙara maimaitawa, ka ji tsoron Allah. Wa alayka bil amri al awwal al atiq, ina maka umarni da wasiya, ka koma asalin addinin farko, daɗaɗɗen nan, daɗaɗɗen nan. Dukkan abin da yake ya zo daga sahabai da tabi'a shine na asali, shine daɗaɗɗe, domin sun samu daga malaminsu ne na asali, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda mu muke yi yau, kakanmu ko baban kakanmu ko kakan kakanmu yana kai, ba shine daɗaɗɗe ba. Daɗaɗɗen shine wancan da asalin musulmin farko wanda suka yanke ma musulunci cibiya suke kai. To wannan shine daɗaɗɗe. Amma da mutanenmu sun zo suna taruwa wai suna wazifa, ai kakanmu yayi, mahaifin kakanmu yayi, baban kakan kaka yayi, to wannan shine daɗaɗɗe, in ji cewa wasu ba. Ba daɗaɗɗe ba ne jama'a, ku dawo da hankalinku jikinku. Wannan zama da ake yi ana wannan wazifan dududu bai fi shekara 200 ba. Shi ko mai littafin nan yau da tafiyan shi shekara 1100. Wane ne daɗaɗɗe cikin biyun? Wannan ne daɗaɗɗe. Wannan shekara 200 ko Shehu Usman bin Fodio bai san shi ba, sai bayan tafiyan shi. Ɗan shi dai ya san shi, Muhammadu Bello. Amma shi Shehu Usman bin Fodio bai san shi ba, sai zamanin mulkin su Muhammadu Bello aka san shi. Don haka ba daɗaɗɗe ba ne.
In ka ɗauki